إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Kaman sautin waje yana shigo na ciki ne? Eh to, kaɗan rage na wajen ka ƙara na cikin kaɗan. Saboda na wajen kaɗan rage shi kaɗan sai ka ƙara na cikin. Na'am, sai ka ƙara na cikin kaɗan. Na'am, ka bar shi haka yana kaman yayi. Ka bar shi haka. Assalamu alaikum ya musulmi. To, ya ɗan kuma yawa yana echo na cikin kaɗan, rage kaɗan. Ko na waje ne yake? A kashe na wajen mu ji na cikin ne yake, kashe na wajen, kashe shi gaba ɗaya kawai. Yawwa, to na wajen ne yake, to sai ka rage na wajen, kunna shi, na wajen ne. Ka ɗan rage shi, dama na ce ka rage na wajen. Ya ɗan yi yawa ne. Har yanzu dai yana yi. Yawwa, to, har yanzu dai yana echo na wajen. Shi za ka ɗan taɓa kaɗan. Yawwa, yana kaman ya bari. Yawwa, to ka bar shi haka. Huɗubar mu yau tana da alaƙa da abin da ya shafi siyasa. Kun san siyasa ma'ananta shine shugabanci. To musulunci kuma ya zo da shugabanci. Abubuwa ne waɗanda ba sa rabuwa tsakanin shugabanci da addini. In kuka dubi al'amura na addini gabaki ɗaya, kominsa akan shugabanci yake tafiya. Tun daga ɗaukan azumi da ajiye shi, da aikin haji, da jihadi, da limanci, da karɓan zakka, duk waɗannan a hannun shugaba suke. Hakanan shugabanci abu ne wanda yake tafiya da musulunci. Musulunci yana tafiya da shugabanci, ba sa taɓa rabuwa. Duk wanda ka ji yake cewa wai malamai su daina sa baki akan siyasa, wannan jahili ne. Bai fahimci duniyar ma da yake rayuwa a cikinta ba, kuma har yana tsoma baki ya yi magana. In malamai suka daina magana kan abin da ya shafi shugabanci, to waye zai yi? Gaya mun waye zai yi? In dai abin da yake da alaƙa da shugabanci aka ce malamai ba za su yi magana a kai ba, gaya mun waye zai yi? Kai jahili kai za ka yi? Me ka sani? Allah sawwaka. So huɗubar mu ta yau tana da alaƙa da shugabanci na siyasa. Siyasan kuma da na waje da na ciki shine dan yi magana a kai. Siyasan waje, idan na ce waje ina nufin ƙasashen da ba Najeriya ba. In na ce na ciki kuma ina nufin siyasar Najeriya. Don wayar da kan mutane akan al'amuran da ni nake hange. La'alla ta yi hange na ya saɓa da naka, hangenka ya saɓa da nawa. To zan fara da siyasar waje, in ya so in ƙarƙare in rufe da siyasar mu ta Najeriya. Dan yi magana na kamar shafi siyasar Amerika, jagoran duniyan Turawa, jagoran duniyan kafirai na wannan zamani.
Musulmin Amerika yanzu sun samu kansu akan wata ƙa'ida fiƙihiyya, usuliya, dole su zaɓi ɗaya. Shine ƙa'idar take cewa irtikab akhaffi dararain ja'iz. To amma ni ba ja'iz nake cewa, wajibi nake cewa. Ba ja'iz ba ne, ni a gurina wajib ne. Amma za ka ga malamai da yawa suna cewa irtikab akhaffi dararain ja'iz, a ni wajibi nake cewa. Kuma in ka dubi yadda abun yake, ka san wajibi ne, ba maganar ja'iz ba ne. Haka musulmin Amerika yanzu suna daidai wannan lokaci dole su ɗabbaka wannan ƙa'ida usuliya, fiqhiyya, irtikab akhaffi dararain wajib. Me ma'ana wannan ƙa'ida? Ma'ananta shine abubuwa ne masu cutarwa, kowanne yana da cutarwa, sai suka tunkaro ka. To sai ka zaɓi wadda cutarwarsa ta yi ƙaranci, ta fi sauƙi, sai ka ɗauka. To ai wannan wajibi ne haka ne. In ka ɗauki wadda cutarwarsa ta fi tsanani, ai ka zama mahaukaci. Inda kai mai hankali ne, ai dole ka bi sauƙi. Sai sa ni nake cewa wajib ba ja'iz ba, wajibi ne. Dan abubuwa guda biyu masu cutarwa suka tunkaro ka, to ka zaɓi wadda cutarwarsa ya fi sauƙi. Ko baka gane ba ne? Ka zaɓi wadda cutarwarsa ya fi sauƙi ka aikata. Abu ne guda biyu, dole sai ka yi ɗaya. To tunda dole sai ka yi ɗaya, dole ka zaɓi wadda kake gani ya fi maka sauƙi. Misali a ce inda nake tsaye nan kana tsaye, nan akwai maciji, nan akwai zaki, kuma dole sai ka fita da ɗaya daga cikin ƙofofin nan guda biyu. To da ka tinkari ƙofar da zaki yake ka fita, da ka tinkari ƙofar da maciji yake ka fita, wanne ya fi maka sauƙi? Maciji. Don ka tinkari zaki ya nuna kai baka san me kake ba. Amma maciji la'alla za ka iya take shi in ta ɗauro. In ya cije ka la'alla ma ƙila a sama maka magani. Amma zaki kwab ɗaya dai maka. An fahimci wannan? Zakin kuma balle ma a ce mayunwaci. To wannan shine, idan abubuwa guda biyu masu cutarwa suka zo maka, to wajibinka ne ka zaɓi mafi sauƙi. An gane wannan? Yawwa. To yanzu Amerika ga shugabanni guda biyu da suke son zuwa ga shugabanci na shugabancin Amerika. Ga Kamala Harris, ga Donald Trump. Donald Trump kowa ya sani tacaccen ɗan iska ne na ƙarshe. Rayuwansa ma a cikin iskanci ya tashi. Ɗan fim ne, ɗan wrestling ne, ɗan rawa ne, ɗan iskanci da mata ne. Filafilansa suna nan, bidiyoyinsa suna nan a duniya, kowa wanda yake binsa ya sani. Ɗan iska ne na ƙarshe, mai kuma kishin farar fata, mai ƙin baƙaƙen fata. Ita waccar kuma jam'iyyarsu ta Democrat, ita ma jam'iyya ce ta 'yan iska na ƙarshe, masu goyon bayan luwaɗi, zu da ciki, homosexual, ga su nan dai, lesbian, duk ba sa ma ɓoyewa. Sai sa Kiristoci masu kishin Kirista suke ƙin wannan jam'iyya, saboda akwai Kiristocin da ba su yarda da luwaɗi ba, ba su yarda da lesbian ba, ba su yarda da zu da ciki ba, tunda suna ganin zu da ciki kamar kisan kai ne a ɓoye. To ga illarta. Bugu da ƙari kuma mace ce. Mu a addininmu ya hana mace ta yi shugabanci a ƙur'anance, a hadisance.
Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Mace ba ta shugabanci. Lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a. Hadisi ne cikin Sahih Muslim, ce duk al'umma da suka shugabantar da mace, ba su ci ba ci gaba, sai dai su ci baya. To kaga illan da yake tare da ita. Ta fito yar iskan jam'iyya, ga ita mace ce kuma tana ci neman shugabanci. Ga wancan Donald Trump, kowa sani ɗan iska ne, babu ɗan iska ne number one. To su musulmin Amerika ya za su yi a wannan yanayi? Amma akwai wani abu guda da ya kamata kowa ya sani. Dukkan sun fa, da Kamala Harris ɗin da Donald Trump ɗin, kowanne yana goyon bayan Yahudawa. Domin a wannan ƙarni babu wani shugaban da Amerika ta yi wadda bai goyon bayan Yahudawa, maƙiya musulunci. Sai dai kawai abin da za a ce istisna'i na wani ya fi na wani. Hatta Barack Obama, wadda ke da jinin Afirka a jikinsa, ɗan Kenya, amma duk shugabancin da ya yi Yahudawa ya taimakawa. La'alla a jininsa ma akwai jinin musulmi, amma duk ma Barack Obama aiki mai Yahudawa Isra'ila har ya gama shugabancinsa. Saboda haka kar ku sa ran cewa akwai wani shugaba da samu yanzu a Amerika wanda bai goyon bayan Yahudawa. A'a, babu. A dai wannan karni zai wahala dukkansu. Sai za ku ga yanzu Biden ya ɗaure ma Isra'ila gindi, take kashe 'yan uwanmu musulmi Falasɗinawa ba ji ba gani, a fili yake a kashe mutum 190. Kai, wannan ma faɗa da ake yi da mutanen Hamas, waɗanda duniya ta samu daman ba ma Yahudawa uzuri cewa su suka tsokano, yanzu sama da mutum 40,000 aka kashe, sama da 40,000. An kuma ce a dakatar da yaƙi ɗin, shi Netanyahu yaƙi, saboda musulmi ake kashewa, musulmi ake kashewa. Kuma duniya ta zuba idanu, Majalisar Ɗinkin Kafirai ta zuba idanu, a kashe mata, a kashe yara, a kashe kowa, shikenan. Saboda hakan nan kowane shugaban Amerika yana goyon bayan Yahudawa, domin duk wani babban mai kuɗi a Amerika za ka samu tsatson Yahudu ne, kuma ba za ka yi shugabanci ba sai sun goyi bayan ka. Mutane ne 'yan tsararu, amma duniya tana hannunsu saboda jarrabawa. To yanzu musulmin Amerika, idan muka zo akan wannan ƙa'ida ta irtikabu a kafin da rai wajib, kuwa za su zaɓa? Donald Trump, Kamala Harris? Shugabancin mace dai musulunci bai yadda ba, kamar da bai yadda da shugabancin ɗan iska ba. To amma dukkan su ma an kabi yan iskan ne. In aka ce iskanci, aka ce aka samu kafiri, ai magana a kare. Wal kafiruna humuz zalimun. To wane za su yi ko a ganin ku? Trump ko Kamala Harris? To akwai masu ra'ayi irin suna ganin cewa mai yawa Trump in ya ci, la'alla faɗan Falasɗinawa ya ɗan yi sauƙi, la'alla ya ɗan yi sauƙi, saboda Iran tana da alaƙa da Rasha, shi kuma Trump suna da alaƙa da Rasha. Putin abokinsa ne. Ai lokacin da ya hau shugabanci wancan shekara 4 da ya yi, ai Amerika an samu sauƙin sa'insa tsakaninta da Rasha saboda alaƙar Trump da yake da me, da Putin shugaban Rasha. Ta yanzu kuma da Rasha da Iran suna ƙullawa, hatta kai ma Iran ne ma take ba da waɗannan drone ɗinta ake amfani da shi a faɗan Ukraine da ake tsakaninsa da Rasha. To la'alla ta hannun Trump, a ta hannun Putin, ƙila a samu sassauci na hare-hare da ake kai ma Falasɗinawa idan ya sauƙi fa, amma ba zai tsaya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, shi ɗin ma kar ku ja dai goyi bayan Yahudawa, sai dai ana tsammanin nasa la'alla ba zai kai jam'iyyar su Biden ba Su Kamala Harris ba. Tunda yanzu ma ga abin da suke yi. A zamanin su ne aka kashe musulmi Falasɗinawa wanda ba a taɓa kashewa a wannan ƙarni ba. A ce 40,000 da wani abu a cikin shekara ɗaya. Ba taɓa ba. Kuma har yanzu ana yi. Abinci a hana a kai musu, magunguna a hana a kai musu, ruwan sha a tare musu, komai ba tausayi. Abin da ake kenan. Musulmin duniya kuma dama yanzu ragwaye ne, ba za su iya komai ba. A kowane musulmi ya yarda ya san cewa an fi ƙarfinsa. Dan uwansa musulmi ma bai sai taimaka masa a fili ba, amma kafiri zai iya taimaka ma dan uwansa kafiri a fili. Amerika ɗauki makamai, ta ɗauki kuɗi ta kai, kowa yana kallo a idon kowa. Amma yanzu ba ƙasan musulmi ɗaya ta ɗauki makami ta kai wa Falasɗinawa a fili, babu, sai dai a ɓoye. Sai dai a ɓoye. Kun ga an ci mu da yaƙi, an ci mu da yaƙi. Daga lokacin da ya zanto wai kafiri zai iya taimaka ma ɗan uwansa a fili ba tare da shakka ba, amma kai ɗan uwanka musulmi baka isa ba, to an ci ka da yaƙi, an fi ƙarfinka, kuma kai ma ka yarda da haka. In ba fi ƙarfinka ba, taho kai ma kai. Musulmi za su ɗauko jiragen yaƙin su kai mana kamar da Amerika ta kai. Ai ta kai jiragen yaƙin ta da makami ta kai. Su ma musulmi su ɗauka su kai mana in sun isa. Ba su isa ba, saboda haka an fi ƙarfin mu. Allah sauƙa. To akwai waɗanda kuma suke gani wasu zaɓi macen. Zaɓi macen. Su kuma me yasa suke ce a zaɓi mace? Su kuma me dalilin su ce a zaɓi mace? Me dalilin ku? Saboda me kuke gani? Me abin da kuke ganin fa'idan da suke ganin a zaɓi macen da a zaɓi malam?
Saboda Amerika, in Allah ya yarda, sanadiyar mace na ta rubuce.
Wato saboda wato mugunta aka yi masu kenan. Amerika za ta ci baya. Eh, gaskiya muna son cin bayan Amerika. Don rugujewan Amerika ɗaukakan musulunci ne. Wallahi muna fata Amerika ta ruguje ko yanzu. Kamar yadda muke fata Isra'ila ko yanzu ta ruguje, Allah ya ruguza ta. Eh, a in dai mace ta yi shugabanci kan insha Allah, manzo Allah in ya faɗi magana haka take. Me ya sanadin rugujewan daular Farisa? Shugabancin mace ne. India kowa ya san cin bayan da ta samu lokacin da Indira Gandhi take shugabancinsu. Tunda suka watsar da ita, kaga yanzu India da ta ci gaba. Dubi abin nan Malaysia ne ko Bangladesh. Lokacin da wani 'yar iska wace ce Sheikh Hasina take shugabanci. Yadda suka ci baya, suka ci baya. Saka shugabancin mace ci baya ne ga ƙasa kamar da manzo Allah ya faɗa. Ko da ta kafire ne kuma ba ta musulmi. Inda suka ɗora mace, maza da ya kira su naqisatu dinin waqal, mai raunin hankali da addini. Kuma ka karanci mace haka ne, ko uwarka ne ka san tana da raunin hankali da addini, kai ka sani hankalinta da namiji ba daidai ba ne, addininta ba daidai ba ne. Na sha ba ku wannan assignment, ne ce wata rana ka ce matar ka ce yau sallar nan kullun sallah mu dan huta mana mu gani, wala ta ce ku huta. Haka suke, haka Allah ya yi su, ba su suke kansu ba. Manzo ya ce suna da naƙasu na hankali da addini, kuma haka ne. Inda kai mu'amala da mace ka samu waɗannan abubuwa biyu, naƙasu na hankali da kuma menene addini. Yawwa, in ana ƙirga waliyan duniya waɗanda suka shahara, yawanci maza ne. Ba a ce babu mata babu waliyai ba, amma kaɗan ne saboda ƙarancin addininsu. Yawwa, saboda haka nan duk al'umma ta shugabantar da mace ba za ta ci gaba ba. Haka manzo Allah faɗa, ko mun yadda. Wallahi mun yadda haka ne. Yawwa, lan yafla qaumun wallau amrahum imra, hadisi ne ingantacce, mun yadda da shi. Yawwa, saboda haka nan yanzu to ku ya rage yanzu a musulmin America, ku ne yanzu al'amari yake hannunku. Sai ku dubi gaba zaki baya su yaƙi, wanne fi muku sauƙi? Ga mace da addininku, annabinku ya ce kar su zaɓa. Ga Trump shi kuma a gabanku. Ga Trump maƙiyin baƙar fata, shi ma maƙiyin musulunci, duk ya haɗa. Trump maƙiyin musulunci, maƙiyin baƙar fata, kai maƙiyin da duk wani ma wanda ba jinin Amerika ba ne full ɗinsa. Suna da ƙungiyar su mata 'yan apartheid, 'yan waruwan jinsi. In dai kai ba jinin Amerika ba ne gaba da bayan ka, to suna da wannan ƙungiyar ta ƙinka. Sai a lokacin mulkinsu an kashe baƙaƙen fatan Amerika da yawa, 'yan sanda suka dinga kashewa.
An kashe su, har suka dinga zanga-zanga. Su ma suka fito da ƙungiyar kishin baƙaƙen fata, duk an yi. To ana ganin idan Trump ya ci, wani abin zai dawo, ƙin baƙaƙen fata, ya kira su birrai, ya kira su dabbobi, duk ba abin da bai faɗa ba. Allah sauwaka. Haka yanzu musulmin Amerika, ku ne ko kuke can, ko ka fi min sanin illolin da yake can, wanne ne muku sauƙi ya ku zaɓa. In ba ku gano mafi sauƙi ba, wajibin ku ne ku ɗauke shi. Yawwa, in kuna so ku samu rangwame wurin Allah, ku tsaya ku yi tunani tsam, ku karanci waɗannan mutane guda biyu da waɗannan jam'iyyu guda biyu, Democrat da Republican, ku karance su, wanne ne dama dama. Ittifaƙan mun san dukansu maƙiyanku ne, maƙiya musulunci ne, ƴan goyon bayan Yahudawa ne. Yawa, ana ganin ma Kamala Harris za ta samu ƙarancin ƙuri'u wajen musulman Amurka saboda irin yadda ake kashe musulmai Falasɗinawa a jam'iyyarsu, a shugabancinsu. Ana ta kashe su, ana ta kashe su, ba ji ba gani. Su suke taimakawa ma kuma. Allah sawwaka. Akwai mai tambaya ko mu dawo Najeriya? Shine lokacin da yi baran ji ba. Akwai mai wata tambaya ko mai ƙarin bayani? In babu, dan dawo ƙasar mu. To shikenan, sai ƙasar mu Najeriya. Idan za mu yi magana kan Najeriya kwanan nan, dole mu yi magana kan wutan NEPA. Dole ne, tunda tana da alaƙa da siyasa, tana da alaƙa da ci gaba ko rashin ci gaba. Kowa ya san halin da ake ciki akan abin da ya shafi wuta. Mun yi kusan sati 2 a nan arewa ba mu da wutar lantarki. Kuma an san yanzu a duniyar yau, ba duniyar jiya ba, a duniyar yau, a duniyar zamani, ba da ta ƙasa ta ci gaba ta rayu in babu energy, wutar lantarki. Hatta ƙananonin sana'o'i ma da ake yi daga gida zuwa gida, daga anguwa zuwa anguwa, da wutar lantarki ake. Balle ka je masana'antu da ƙanana da manya. Duk ƙasar da ta ci gaba a duniya yau, sai da ci gaba wajen wutar lantarki, domin shine power ɗin. Ba da kai shuka baka da ruwa, shuka bai tsira da ruwa, ko na lambu ko na sama. To wutar lantarki yanzu ita ce ruwan duk wani ci gaba na duniya. A cikin sati 2n nan da aka yi kusan ba wuta, Allah kaɗai san biliyoyin da 'yan arewa suka yi asara.
Malam, ana kiyasin triliyan 1 da biliyan.
Allah kaɗai ya san abin da aka shi aka yi asara a nan arewa. Kuma an dawo da wutar jiya, amma mu dai tun lokacin da aka dawo da ita da yamma zuwa dare aka ɗauke, har zuwa yanzu ba mu ga ƙet ba, babu. Eh, dama ni a tunanina na san ba za ta ɗaure ba. Shi ne ma nake so zan yi magana a kai. Wannan wuta ko ta dawo ba za ta ɗore ba, sai dai kawai abin da Allah ya yi. Allah mai iko ne, yana iya canja tsanani ya koma sauƙi ko rahama. Amma ga dukkan alamu mu arewa za mu ji jiki akan wutar lantarki, kamar yadda muke jin jiki a wajen 'yan ta'adda, kidnappers, Boko Haram da dai sauransu, suka hana arewa sakat, suka hana ta zaman lafiya. To wutar lantarki ma mun yi wasa, wannan wata uquba ce, azaba ce ta biyu da take tunkarar mu. A wai manya-manya dai, in dai magana irga suna ai komai mukan kiwon lafiya, jahilci, rashin ilimi, rashin tsaro, gashi nan mukan ai. Wai na maganan ainihin manya-manyan ne, manya-manyan nake magana, rashin tsaro da karyewan tattalin arzikin arewa. To yanzu mai magana just of recent na kwanan nan, shin rashin wannan wutar lantarki na kusan sati 2, waye mai laifi ne kan ne? Nan ne point ne, waye mai laifi? Shugaban ƙasa ne? Gwamnoni ne? Talakawa ne? Malamai ne? Waye mai laifi ne kan? Wa za mu ɗora laifin ɗaya?
Ba mai laifi? Tinubu ne? Ni a tunanina Tinubu bai da laifi. Mai yiwuwa wani ya ji maganar ta bambara kwai. Ni sai dai in tuhume shi da sakaci, rashin ɗaukan matakin da ya dace, da shi da ministansa na power. Amma asalin laifi ni ban ɗora masa. Ni ba nawa tunanin. Ni wadda nake ɗora wa laifi, shugabannin arewa wadda suka shugabanci, su ne masu laifi. Me dalili? Mu dawo kan Buhari kusa-kusa. Duk ɗan arewa ya sa rai, ya sa tsammani power na Mambila, kafin Buhari ya gama mulkinsa shekara 8, kowa ya tsammanin za a gama da ita. Haka ne? Amma sai da ta kai mu a mulkin Buhari da aka naɗa wani minista ya ce filin ma ba a share ba, diya ma ba a biya ba, kuma Buhari ya ji, kuma ba abin da ya yi. A mulkin Buhari mun yi tsammanin man fetur na Bauchi, na Kolmani ake ce masa komai? Kolmani. Wallahi mun yi tsammanin kafin Buhari ya gama mulkinsa za a fara haƙo man ɗanyen man fetur ana sayarwa kasuwannin duniya, arewa ta ci gaba. Amma har ya gama shiru kake ji. Mun yi tsammanin wannan ruwa da aka ce za a jawo daga ina? River Niger, ya kawo arewa a riƙa hada-hada. Mun yi tsammanin Buhari kafin ya gama za a yi wannan, ɗaya bai yi ba. Ɗaya kuma wani fa a matsayinsa na ɗan arewa ne, tsatson arewa, ya yi mulkin nan ɗaya bai muku ba. Kuke tsammanin wani Bayarbe daga kudu bai da 'yan uwa a nan, bai da gida a nan, bai da fili a nan, shi kuke tsira zo ya muku? Ku mutanen arewa ne tunani kuke da shi don Allah? Kuna yi wa kanku adalci? Ɗanku, jininku bai muku ba, kuna jira wani Bayarbe zo ya muku. Tsakani da Allah kun yi adalci? Kun yi wa kanku adalci? Ku tuna ba zamanin Obasanjo, dala biliyan, dala ba fa naira ba, dala biliyan 15 ya ware, suka taru da 'yan uwansa su Bola Ige suka cinye kuɗin. Biliyan 16 na wutan NEPA aka cinye. To wanda ya fito wannan kabila shine kake tsammani yau dai zo ya laya maka wutan lantarki? An fa ware, kowa ya sani, ya san da wannan kuɗi. Har yau ba wanda ya ce maka kuɗin da kashe su. To. Su kudu yanzu ɗauki Lagos, an yi hira da wani jami'in wutan lantarki yake cewa tushe tashoshi na ba da wutar lantarki a Lagos kawai guda takwas ne. Lagos kawai guda takwas ne. In an samu matsala a waccar, ba za a samu matsala a waccar ba. In an samu a waccar, ba za a samu a waccar ba. Guda takwas. Arewa gabaki ɗaya uku muke da su. Gaba ɗaya arewa da yawanmu na banza uku ne. Ɗaya a Kaduna, ɗaya a Jos, ɗaya a ina? Kano. Su ne tushen. Amma a Lagos kawai guda takwas ne. Mu arewa gaba ɗayanta muke da uku. Ya dama na shiga matsala ba. Sai na ce muku ko da wannan matsalan wuta mun kau, wallahi za ta dawo. Kun san ma ba abin da ta dawo? Akwai waɗanda ake amfani da su sai an karya arewa da su, kuma 'yan arewa ne. Ai wannan yanzu abu ma kowa ya sani ana zargin cewa menene, sabotage ne. Najeriya ba ta da sojojin da ko 'yan sandan da za su iya bi duk inda wannan folfol ya ratsa a arewa su kare shi. Ba ta da shi. To kenan in ba ta da shi, ka sa ran gobe ma da ka rasa wuta. A to da ji a rusa. In aka rusa zai ɗauki lokaci kafin a gyara, an ji an rusa wancan.
Kai, akwai inda pole ɗin ma ya bi wannan tower ake ce masa ko tower ɗin, sojoji ba su isa zuwa wurin ba, 'yan sanda ba zuwa wurin ba, tower ɗin ya bi. Balle in ya lalace a je a gyara, ta ya sha mu samu wuta arewa? To, saboda haka mu shirya, mu arewa mu shirya ɗaukar musibar da ta biyo baya yanzu na rashin wuta. Mu shirya. In mun yi wasa komai mu sai ya tsaya. Komai sai ya tsaya. Yawwa. Domin waɗannan tushe guda uku ɗin duk an san inda suke, lokaci guda za a yi vandalizing ɗinsu, za a zuwa fasa su. Magana ta ƙare. Idan pole ɗin da ya kawo maka wuta an karya shi, to ina ka samu wuta? Haka ba za ka samu ba. Yau da shugabannin arewa mu da suka yi mulke mu suna da kishin arewa, kishin addini, da wallahi da mun fi kudu. Dan yawanci 'yan arewa suka fi mulki tun daga samun 'yanci, su 'yan arewa suka fi. Ka irga ka gani mana, musulmi nawa suka yi mulki? 'Yan arewa ne. Amma me suka yi wa arewa? Me suka yi wa arewa? Babu. Yanzu Ogun, jihar waye? Ogun State. Obasanjo, billahi alladhi la ilaha illa huwa, kamfanonin da suke Ogun sun fi dukkan na arewa gabaki ɗaya. Cikin Ogun kawai kamfanoni. Ka tambayi masu sai da magani, masu pharmaceutical, ka tambaye su, duk wasu kamfanonin magunguna a Ogun suke. A ce ga wata ƙaramar jiha a kudu wadda yawan population ɗinta bai kai Bauchi ba, duk kamfanonin da yake arewa ta mallaka. To kaga yanzu sun shirya, in an ma ware ma su suna da kuɗin shiga, ko da warewa kai ta ware. Yanzu misali a ce federation, yanzu a ce to yanzu Najeriya yanzu ta zama kowace jiha ta ci gashin kanta, ita za ta samar da kuɗin ci gabanta da albashin jihohinta kawai, kuɗin federal kawai za ta biya ma'aikatanta ne na federal, ba ruwanta da jihohi, ba za a aika musu da grant ba. Bauchi za ta iya? Jihohin arewa za su iya? Lagos za ta iya? Ogun za ta iya? Duk za su iya su. Harajin kawai da suke samu a kamfanoni zai sa su biya ma'aikatansu, su yi aikin su ci gaba. Ga namu nan 70,000 ma ce ba zai iya biya ba, ko ba 70 ne gwamnan Bauchi ce ba zai iya ba ne? To me kake a nan fa ana turo masa, to me kake aka ce ba a turowa? Shi ya nemi abin da zai turo a harajin ƙauyawa, a kasuwan Alƙaleri, kasuwan da kasuwan ina nemo. Aye ma'aikata su mutu da yunwa. Nan fa ana turowa ne, ce ba zai iya ba. To me kake ce za ka ce to kowace jiha ta ji da kanta, ita federal government ko albashin da ta biya ma'aikatanta na federal. To ya dami saboda nan waɗanda suka cuce mu shugabanninmu na arewa ne, su ne su suka cuce mu, sun hana wannan ɓangare namu ci gaba, kuma suna nan a cikinmu. In sun yi ritaya su dawo cikinmu su zauna lafiya, a ba su sarautar gargajiya ma, ko ba kake musu wani? In sun zo su sa su yi taron shan shayi da gwamnoni da sarakuna, me yake kula wannan taron? Taron banza, taron shan shayi. Me yake kula ma arewa? Gwamnonin arewa da Bank of the North ma suka gagara riƙe shi, su suka kashe shi ma. Bankin arewa kwaɗe suka gagara riƙe shi, suka dinga ɗaukan bashi suka ƙi mayarwa, bankin ta mutu. Ko ba su ba ne? Bankin da tun su Sardauna suka kafa shi don ci gaban arewa, suka zo kashe shi. Waɗannan shugabannin nan. Saboda haka kar ka zargi Tinubu, ka zargi su Buhari, ka zargi su Babangida, ka zargi su Abdulsalami da ire-irensu, ka zarge su. Awa. Tinubu dama ya muku alƙawari dai farfaɗo da arewa, ya muku alƙawari? Bai yi ba. Bai yi ba. Shi ya ce ma bai da wata ajanda kan arewa. Da wannan ta tambaye shi, Hajiya Naja'atu, ya ce bai da wani ajanda. Da haka bai munafurce mu ba. An san bai da ajandan kuma aka zaɓe shi haka. To yanzu da wa za ka yi kuka? Wai da wa za mu yi kuka? Ya ce bai da ajanda kuma aka muka zaɓe shi. To yanzu ka zo ka ce ne, ka ce ya saba maka alƙawari, wani alƙawari ya maka? Ka ce ya yaudare ka, wani yaudara ya maka? Ga mutumin da ya zo yake kuka, yake ɗaga taliya yake kuka, ɗanku? Maƙaryaci azzalumi? Maƙaryaci azzalumi? Mu tsakanin mu da shi ba dai mu ce Allah ya isa ba. Sai dai Allah ya isa. Dan ba za mu yafe masa ba. Ya ɗaga taliya ya yi kuka. An tuttura masa kuɗi a akawun ɗinsa. Ya zo mana annoba, musiba, fitina. Lokacin da nake na wannan magana kuka dinga zagi na.
Ko ba haka ba ne? Tun yana tenuwansa na farko na hau kansa, na ga take-take zuwa wasu, akwai ɗalibai suka daina zuwa masallacin nan ma. An taɓa ubansu, an taɓa Allahnsu. Ko ba haka ba ne? Sai da suka ga uwar bari tukuna suka ce, "A he malam, maganar da yake faɗa dai gaskiya ne." To ƙarya ne. An faɗi abin da kake so, to ƙarya aka faɗa, shikenan. Ba haka kake so ka ji ba? To ƙarya ne. Ni ma yau na ce ƙarya na faɗa, shikenan. Ka ji daɗi. Ba jiki magayi. Saboda haka rashin ci gaban arewa shugabanninmu ne. Kar mu zargi kowa, su ne. Yanzu ka ɗauki abu ɗaya tak ka nuna cikin shekara 8 ɗin da Buhari ya yi, nuna mu abu ɗaya tak a arewa da ake alfahari da shi. Ka ce ga Buhari ya kawo ci gaba ɗaya ba, na ce maka ɗaya tak wanda aka nuna ka ce yau ga Buhari shi ya yi shi, yana tafiya muna masa godiya, muna tuna da shi, kwa ɗaya tak. A faɗa mana. Ɗaya tak. To. Dai wahala. Shinkafa daga 7,000 ta koma 100,000. Ko ba haka ba ne? Man fetur ga yadda ya zo, Tinubu ya ɗora kai, kowa ya gani. A to Tinubu dama cewa zai ɗora, kuma ya ɗora. An yi mugunta, ya ɗora kan muguntar. Ɗora kan nan, 'yan arewa, ku daina zargin Tinubu, ku zargi shugabanninku. Ku zargi shugabanninku, su ne. Me suka yi muku? Me suka yi? Su suka cuce mu, suka yaudare mu. Aka jefa musu ƙuri'a da sunan mutanenmu ne, suka yaudare, suka cuce mu, suka bar mu cikin talauci, cikin jahilci, cikin rashin tsaro. Duk arewa. In kai jahilci, arewa. Rashin tsaro, arewa. Talauci, arewa. Duk arewa ta ƙare. To, ga mu da yawa, yawan banza. Yawa, yawan banza. Yawan sususu da shashasha. Ko ba su muka taru ba ne? Ga mu da yawa, yawan banza. A ce arewa, tashan wutar lantarki za ta ba mu wuta uku, a Lagos takwas. Jiha ɗaya ta ninka mu, ko mu ce za mu samu wuta? Kuma an ɗauko 'yan ta'adda an sa a cikinmu. In an gyara su je su rusa, in an gyara su je su rusa, za su sake rusawa, za ka gani, za su sake rusawa. Bam ɗaya da ta da wannan tawa ɗin, bam ɗaya ya ta da ita, shikenan. A yi sati ana gyara, shikenan kuma. Yawwa. Yanzu ga 'yar shinkafa na sati guda nake so don kai a niƙa, mu samu na abinci, babu. An kai jiya har zuwa yanzu ba wutan. Wallahi babu. Babu. Ba za ka iya zuwa kuma wannan ƙananan injina ɗin, injina suke ba, ka je ku sayi gas, a ce a tayar a yi muku ba. Ba su iya saya ba. Lita ɗaya 1,000 da wani abu. Yaushe za ka zo ka sayi lita ɗaya dubu da wani abu, ka zo ka tada injin ka, ka ci riba? Sai dai ka faɗi. To, ba ana yin kunu don riba ba ne? To, da ka faɗi ai gara ba ka yi ba. Sai za ga yi kamfanoni ake ta rufe su arewa, ake ta rufe su. Asara za ka yi. Asara za ka yi. Yawwa. Saboda haka mu arewa yanzu sai dai mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah, mu ta addu'a Allah ya kawo mana shugaba mai jin tausayi, wanda zai zo ya tausaya mana, ya dubi halin da arewa take ciki, in ya so ya jihadi ya ba da rayuwarsa. Kamar yadda Murtala ya fara farfaɗo da arewa da komai, aka zo aka kashe shi. Don kashe shi aka yi, don an tabbatar da in ya bi daidai arewa za ta ci gaba. Allah ji kan Albani na Zaria, yake ce wallahi shi a ra'ayinsa da 'yan mulkin mallaka ne suka ci gaba da mulkinmu ba waɗannan 'yan iskan ba. Ya ce da ƙasan ta fi ci gaba ka don 'yan turawan mulkin mallaka ba za su bar ƙasa yadda take haka ba, da ta ci gaba, da ba ta ci baya ba. Ya goga magana Albani. To duk abu ma da ake kaba ba da shi, wa samar da shi? Ba turawan mulkin mallakan ba ne? Duk waɗannan hanyoyin da aka gagara gyara su, su wa suka ƙirƙiro su? Suka keta dutse, suka keta kwari, suka keta rafi, aka yi hanya. Ba su turawan mulkin mallakan ba ne? Waɗannan ba maintaining ɗinta ne hanyar da suka gagara gyarawa. Gyaranta ne suka gyara. Amma ai waɗanda suka keta ta kan dutse, kan rami, kwazazzabo, suka yi wahala. A lokacin da duniya ba ta ci gaba ma na ƙere-ƙere irin yanzu suka yi haka. To me kake can yanzu ne? Saboda haka Najeriya, mu arewa na damu da mana cikin wahala. In dai ba mu samu shugabanni masu kishi, wanda su iya ba da rayuwarsu, in ma an kashe sun sa abin da suka yi wa al'ummarsu, to sai mun samu irinsu tukunna. Amma duk wanda zai zo ya azurta kansa, ya azurta ƴaƴansa, ya azurta matansa, ya azurta danginsa, a ji ana bashi dala, farashin gwamnati daban, farashin black market daban, yaushe za mu ci gaba? Yaushe za mu ci gaba?
Ko ba su mane irin wannan shugabannin? Ƴaƴansu da matan duk sun yi arziki. Wannan da ya zo ma ya ce to an kashe wannan ma duk bai ɗaya. Ko ba ka yi ba? Tinubu ya kashe. Amma zamanin Buhari abin da aka dinga yi kenan. In kana da daurin gindi sai ka je kawai a baka dala farashin gwamnati. Kawai ka ɗiba ka kai kasuwa ka zama mai kuɗi. Ko ba ka dinga ba ne? Ƴaƴansu suka yi arziki, surukan suka yi arziki, abokan suka yi arziki. Kai ni na san wani ministan da surukansa na ma a nan Bauchi sun yi arziki a lokacin Buhari. Ko ban sani ba ne? Ba mun ga gine-ginen da suka yi ba ne? Surukai ne kawai. Amma lokacin shine yake kuka, ai matan minista tana ba da kujeran haji, tana ba da kukan kada, kukan ƙarya. Ko ba su ba ne? Surukansa kawai sun yi arziki. Saboda ya so samu. To su ne wanda za su ci kawo ci gaban arewa waɗannan? Ai muna yaudaran kanmu ne. Allah sauwaƙa. Gaskiya 'yan siyasar mu na Najeriya akwai gyara, musamman mu nan arewa. Arewa an bar mu a baya, an bar mu a baya. Yau in ƙasar nan aka ce an raba ta, mu ko da muna so a raba ta ɗin, mu muna son a raba ta. Amma in aka raba, wani matsaloli da mu fuskanta? Matsalolin da mu fuskanta shine abin da ya shafi tattalin arziki. In dai ba mun tashi mun dage tsayin daka muka yi aiki ba kamar yadda ƙasashe suka yi, to wallahi da samu matsala, babban matsala. Yawa, za a samu matsala. Yawa. In ko matsala ta samu a tsakanin al'umma, haka sun dawo suna faɗa tsakanin su ya su. Yawa, Allah sauwaka, Allah sauwaka. Na'am. Bismillah, ci gaba.
Allah ya saka da Wani abun baƙin ciki da ɓacin rai.
Amin. Wani abun baƙin ciki da ɓacin rai.
Shugabannin Arewa.
Shugabannin Arewa.
Sai ka ga mutum ya tara kuɗin da bai san yaushe zai cinye ba.
Iya tara kuɗin da bai san yaushe zai cinye ba, shi nake cewa sata hata bidi'a ba. Ka tara kuɗin da ƴaƴanka ma har su mutu ba za su iya cinye su ba. Kuma ya ɗiba kai waje ya ajiye. Ya ɗiba ya ajiye. Wai yana tsoron talauci, amma ba tsoron mutuwa. Yana tsoron talauci, amma bai tsoron shiga kabari. Ko ba shi ba ne? Eh. Yanzu ga muguntan da suke mana a daidai wannan lokaci, wannan season ɗin. Su 'yan siyasa, ɗan abincin da yake kasuwa, shi suke bi suke sayewa, su ba da kuɗi a saya musu su ɓoye. Gashi yanzu ana kaka babu kakar. Ana kaka babu kakar. Maimakon yayi baya tashi yake. Kuma su ne. Su waɗannan 'yan siyasa suka ba da kuɗinsu, ai advantage biyu suke samu. Na farko kuɗinsu ya samu tsaro. Na biyu kuma ga riba da za su ci zuwa gaba in yayi tsada. Sai za duk kuɗinsu suna mayarwa wajen sayan abinci ne. Jiya na ji wani magana da ɗan barki kwamanda ya yi. Yana haɗa talakawa da abin da yake cewa, ka san akan ba da kuɗi irin da farkon damunan nan, sai a baka kuɗi ka yi noma, wayan amfani ya yi, sai ka bayar da amfani. Ya ce, to wala kar ku ba su. Duk lokacin da wani ya zo ya matsa maka ce lokacin da ka bashi a birkice kake. Kashi ya zo abincin ka ya zo zai ƙwace maka, a maka gudumawa. In ya yadda kawai kamar wasu kuɗinsa da ya baka, amma ka ɗauki abincinka ka bashi ka zo kana jin yunwa, ya ko ga maganarsa? A gaskiya ne. Ya ce kawai ka ce a rikice kake lokacin da kawai baka cikin hayyacin ka yunwa. Sai za ka karɓa. To yanzu ga abincinka ya zo zai ƙwace maka. Allah sauwaƙa. Allah sai abinci suke suna ɓoyewa, suna ta suna ɓoye, suna holding. Allah sauwaƙa. Alaikum salam.
Ya ƙara lafiya mana.
Amin.
Wacan ni ban taɓa ganin mayun kuɗi a duniya irin ɗan arewa.
Baka taɓa ganin mayin kuɗi irin ɗan arewa ba. Mayin kuɗi gaskiya ne, mayin kuɗi.
Wallahi ma a kudu yana da wahala.
A kudu yana da wahala.
Yadda ake kashe mutanen arewa.
Yadda ake kashe mutanen arewa.
Wani kansila ko wani ciyaman a bashi naira kuɗi don a zo a kashe jama'arsa, wallahi ba zai yi.
Ba zai da su ba za su yadda ba.
Saboda mu mun
A su ba za su yadda ba. Amma nan gashi nan wajen Zamfara, wajen Katsina, an ka kama ko a kama mai anguwa ko a kama wani sarki, an ba da kuɗi an zo ana kashe ya da kai daban. Amma can kudu ba su haka su.
Saboda malam
Sai dai can sun kai musu tsiya su je same kai kashe, amma dan a ba su kuɗi wasu 'yan ta'adda sai a su ba sa wannan.
Malam mun san su sosai Yarbawa, a cikin su muka taso, cikin su aka haife mu.
Eh.
Ko wannan Tinubu malam da ya fara zuwa Najeriya ya fara siyasa, wurin iyayen mu ya fara sauka a garin.
Eh, Allah sarki.
Sun suka zaɓe shi ya zo ya zauna.
Eh, ya zo ya zauna.
Yawwa, aka mai ya zo da kuɗi, ya zo da ya bayar jama'a, aka je ya fara siyasa, su Sarumi su kawo shi.
Eh.
Wallahi malam da aka zo zaɓe a garin nan, a nan cikin firamare na zo zaɓe ke cewa jama'a wallahi ba zaɓi wannan bawan Allah.
Kai malam, aiki ba ne ya samu hannu na samu aiki. Amma na san halin sa fiye da na yi youth leader a Agege. Na san sai ke cewa jama'a kada ku zaɓi ba Allah, wallahi ku zaɓe shi ku zaɓi musiba. A ofis ɗin da na faɗa haka ana ta zagi na.
To gashi, to ai ga yanzu musiba an gani. Ai ga musiba.
Malam, masu zuwa su ce muku ga sani abin da ka faɗa mana, wallahi sai ka faɗa mana gashi.
A ka san mutane ai al'adarsu, abin da ka faɗa sai in ya tabbata sun gani ƙiri-ƙiri, to za ka ci za su yadda yadda ne. Amma lokacin da ka yi hasashe ka faɗa, zagin ka ma za a yi. Maganganu nawa na faɗa aka na yi hasashe aka dinga zagi na, sai ba sun tabbata za ce ai malam gaskiya ya faɗa. Wannan kuma ai fargar caji. Kuma wannan abin da aka yi na rashin wutan nan, ai kun ganci arewa ba da ya daga kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan yi kafara ba. Da inyamurai ne suka yi sati 2 ba wuta sai su daga mutane hankali. Da yarbawa ne a kudu suka yi sati 2 ba wuta, wala sai su daga kowa hankali. Amma shi dan arewa ya ce ya bar ma Allah, ya bar ma Allah, eh ya bar ma Allah, ya bar ma Allah, bar ma Allah.
Wallahi malam, ba za su taɓa yadda ba.
Ba za ta taɓa yadda ba su.
Arewa ko zaɓe aka wuce da an zo an ɗau an samu mutum. Akwai wanda na ce masa yanzu dan Allah ba bai ka samu kai karɓa taliya ka zaɓe. Ya ce in ma ban karɓa ba yanzu wanda zai hau ɗin zai bani. Na ce yaushe za ka sami ya ce Bai faɗa ba wanda
Allahu akbar. Ka ji ko? Wai in bai karɓi kuɗin yanzu ya zaɓe, wai wanda ya hau ɗin zai bashi ne? To lalle sai an baka? Kai dai ka zaɓa ma al'umman ka wanda ya dace mana. Ai mutumin kirki yakan assasa abu wadda ko da shi bai amfana ba, 'yan ba su zo su amfana. Haka heroes suke yi, jarumai haka suke. Bai kana lura da kai me da ka samu, a me al'umman ka da ta samu. Yau in ka jefa mu ƙuri'a wadda bai cancanta ba, ka cutar da kanka, ka cutar da al'ummanka, ka cutar da iyalanka, ka cutar da sauran al'umma gabaki ɗaya da sanadiyan ƙuri'arka. Yau in ka zaɓi mutumin kirki, ka amfanar da kanka, ka amfanar da al'ummanka, ka amfanar da wadda su zo ma a baya. Saboda haka samu shugaba na gari yakan assasa abin da 'yan baya ma su za su ji daɗi. To wannan shine. Amma mutanen mu jahilci ya musu yawa, jahilci ya yi yawa, ƙarewa, jahilci ya yi yawa. Kaga mutum ya sa ma kansa ganye, ganye wai shi na sayarwa ne. Ya je ya karɓi taliya, ya karɓi omo, ya karɓi sabulu, ya yi zaɓe. Da ana zaɓe don taliya ko don omo, tsakani da Allah ka yi wa kanka adalci. Kwana nawa taliyan da ta maka? Omon kwana nawa da maka? Sabulun kwana nawa da maka? Naira dubu, 2,000, 10,000, 100,000, kwana nawa da ta maka? Amma har yanzu mutanen mu kansu bai waye ba. Suna nan, suna nan kuma suna shirye din in aka zo din a sake ba su a karɓa din kuma su yi zaɓe din. Ya kamata ku talakawa ku sani, mu talakawa mu sani, ko za a yi magudi, to magudi yana samun gurin ɗofanuwa ne. Yana samun gurin ɗofanuwa ne. In bai samu gurin ɗofanuwa ba, ba a yi magudi. Duk ɗan siyasan da kaga ya yi magudi, to ya ɗan samu ƙarfin gwiwa ko da suka zaɓe shi. To amma in dukan ki zaɓensa ba, shi da kansa zai fito yana congratulating, yana taya murna ma wanda ya ci. Saboda ya san ce menene? An fi ƙarfinsa, an masa fintinkau, kuma ba hali ya magudin. Ai magudi wuri yake samu. To amma babu, mu muke taimakawa ai magudin, mu talakawa mu ne, mu muke taimakawa. Kuma mun zo muna kuka. Muna kuka. Allah sauwaka.
Sai shi wannan tsohon Buhari. Shi kuma irin taimakon da muka masa.
Taimakon da muka yi masa.
Ƙungiya na 'yan canji.
Ƙungiya na 'yan canji a Lagos.
Yana NNPC, ya suna wancan fatin nasa.
APC, CPC, CPC.
Wancan muke Kashe masa kuɗi.
Kuke kashe masa kuɗi.
Wallahi tunda zai je zo Lagos da hotel ɗinsu da komai muke.
Ko kuke ɗauka, to kaji.
Abin da yake malam, wallahi akwai wani cikin shugabannin mu babba ya kashe kuɗi bai zai san iya abin da ya kashe. Duk da zai je a Najeriya sai ya bi sai ya kashe kuɗinsa. Wallahi malam, da ya ranar da Buhari ya ci yake da mai wai kai mai sana'arka? Sai ya ce masa canji, sai ya ce to bawan Allah ka nemi sana'a. Ba ka da sana'a wallahi.
Kaga sakamakon da ya masa ko? Kaga sakamakon duk inda zai je zai bi shi zai kashe masa kuɗi. Bayan ya ce masa me sana'a ka, yace canji, ce ka nemi sana'a. To sana'ar canji duk duniya ina ne ba a yin ta? Yanzu zan tafi America da naira zan tafi da ita. In zan tafi Saudi Arabia da naira zan tafi. In zan tafi China da naira zan tafi. Sana'ar canji sana'a ce mai kyau in dai ka kiyaye, ba haramun bace. Ta maka ce nemi sana'a. Oh, amma in ya nemi sana'a iyayensa ba su nema ba. Sukan je Central Bank a basu. Ko ba haka bane? Iyayensa ba su nemi sana'a ba. A je Central a basu farashin gwamnati, su je black market su sayar. Ko ba haka bane? Ai mun sani. Ai Sunusi Lamido Sunusi ya fallasa abun. Yace in kana son mutum ya arziki rana ɗaya, mutum yana kwance a hotel, za a je kawai bashi wannan kuɗin ne, in ya je kai black market shikenan. Ku je ku duba, yana nan social media yana nan. Kuma haka ɗin ne lokacin. In ana son kai arziki kawai ba ruwanka ka je ka sayo kaya daga waje, ai wannan duk wahala ne. Ɗaya bai su kawai ka kai black market. A lokacin an baka farashin ta bata wuce Naira nawa da suke ba a lokacin ne? A kafin 700, lokacin tana 450. To lokacin farashin gwamnati bai wuce ainihin 200 da wani abu ne da baka 200 ko 300 ne. A kowace dala ka ci naira 100. Aka baka da biliyan 10 ka zama mai arziki. Shikenan. Haka ka dinga yi. Allah sauka. Allah sauka. Na'am. Eh, malam.
Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan hali da aka shiga.
Wannan hali da aka shiga.
Shugaba Buhari ya ja kashi 60, talakan Najeriya ya ja kashi 40.
Buhari ya kawo 60, talaka ya kawo 40. Na me? Na taɓarɓarewa?
Na taɓarɓarewa.
A ka biya Buhari 90. Allah, 90 da ka bashi. Wala ka ba 90. Ka biya mu talaka 10. Ka ba shi 90. Fetur wa ya ƙara? Dala wa ya lalata canjinta? Shi. Naira wa ya lalata ta? Shi. Abinci wa na shigowa da shi? Shi. NEPA wa ya fara abin da ya ƙara kuɗinta? Shi. Aikin haji wa ya shi. Rufe boda? Shi. Duk abin da ya jawo arewa cikas Buhari ne, haraji duk shi ne. Talaka dai ba shi 10 kawai, shi talaka ba shi 10, ka ba shi 90. Eh.
Malam, talakan Najeriya.
Talakan Najeriya.
2003 zuwa 2015.
Eh.
Mai mulki yana tsoron yunkurin talakan Najeriya.
Eh.
Amma tun da shugaba Buhari.
Buhari ya zo.
Har ya shekara 8, duk ɓarnar da yake.
Duk ɓarnar da yake yi, talaka yana ba shi uzuri. Ɗan arewa yana ba shi uzuri.
Kowa ya gwada rashin jin daɗinsa.
To gashi Allah ya kama, gaskiya ne. Wallahi gaskiya ya faɗa.
Kuma ya zo ya tsayar da ɗan takara aka zaɓa.
Aka zaɓa, gaskiya ne.
Kuma ɗan takarar da tun da ya flagging off ɗin campaign a Lagos.
Wallahi ba shugaban da ɗan arewa mutane da suka nuna rashin adalcinsu kamar Buhari. Ya dinga abin da bai kamata ba, suna ba shi uzuri, zai gyara, zai gyara, sai da gama shekaran takwansa rus ba abin da ya gyara, sai ƙara ma lalatawa. Suka dinga ba shi uzuri. Amma sauran shugabannin kun ƙi ba su ko saboda ba ku da adalci. Me yasa ba ku bai wa Jonathan ba uzuri? Me yasa ba ku ba shi ba? Oh, Buhari ne kuka ba shi uzuri ko? Ai abin da muka yi da DSS kenan a Abuja lokacin da aka kama ni aka kai ni, da aka je ake mai interview. Kyamarori ne ga sunan an saka ana ta maka interview, wani ya maka tambaya, tambaya. Wai aka ce ina zagin Buhari. Na ce, ni ban zagi Buhari ba. Illolinsa da rashin iya mulkinsa shi nake faɗa. Ni ban zage shi ba. Ni ban ce Buhari hakan ka ba. Ni ban faɗa ba. Ni ban taɓa faɗa ba. Illolinsa na faɗa. To shine nake ce musu, a zamanin Jonathan na soke shi ba ɗaya ba biyu ba, musamman abin da ya shafi Boko Haram da wasu abubuwa na lalacewan tsaro a arewa. Na ce to a matsayin Jonathan na Kirista ɗan kudu ya yi ba daidai ba, a matsayin na mai karantarwa na soke shi, na nuna abin da yake ba daidai ba ne. To sai gashi ya gama ya sauka an kada shi, namu ya zo musulmi ɗan arewa. Shi ma in yayi ba daidai ba a mulkinsa, kuna ji idan muka ja baki muka yi shiru, kiristocin ƙasar nan da shi kansa Jonathan ba za su ce mu azzalumai ne, ba mu da adalci ba? Suka ce eh, haka ne. Ce to abin da ya faru kenan. Tunda mun soki Jonathan kan ya gaza, dole mu fito mu soki Buhari. Amma talakan Najeriya ku kenan ayyuan nasu kun ke sokan Buhari, sai 'yan kaɗan. Muka dinga ba shi uzuri, zai gyara, zai gyara, zai gyara. Duk mutumin da ya shekara 4 akan kujera bai gyara ba, to kar ka yi tsammani shekara 4 ta ƙarshe zai maka wani abu. Ba zai maka ba. Shekara 4 ita ce ta aiki. Kwana 100 na farko na gwamna shine na aiki, daga nan ka gane bakin zaren. In ya wuce wannan babu abin da zai maka, duk sai ƙarya da yaudara. Yawa na ƙoƙarin ya ɗora wanda zai zo ya gaje shi. Ko ba ka suke yi ba ne? Saboda haka nan 90 bisa 100 wanda ya lalata arewa Buhari ne. Shine. Talakan Najeriya ya ba da contribution, ka bashi 10, saboda ya ƙi fitowa ya nuna rashin yardansa da nuna cewa Buhari abin da yake ba daidai ba, suka ja baki ka ai namu ne, ai namu ne, ai namu ne. To ga namu, ga namu abin da ya jawo. Kana sayan shinkafa 8,000 ta koma maka 100,000. Kana sayan man fetur 85 a zamanin Jonathan, yanzu gashi nan ya kai dubu da wani abu. Kuma ɗan kun ya fara buɗe ƙofa, ko ba shi buɗe ba? Shi wannan ɗorawa ya kai, ko ba ɗori ya yi kai ba, ci gaba ne, ci gaba ne. Allah ya sauwaƙa mana, Allah ya saka da rai.
Malam, kamar yadda ka faɗa ne.
Eh.
A lokacin Buhari wannan power station guda 10.
Power station guda 10.
Da aka ce a yi shi a Najeriya.
Aka ce a Najeriya.
Ministan ɗan Lagos.
Ministan ɗan Lagos ne.
Takwas sai ya yi a Lagos ɗin zalla.
Takwas ya yi zalla da ministan.
Daga ciki dama akwai ɗaya a arewa, shi ne ya ƙara ya zama aka ƙara shi.
To kaga ministan, kaga ban da ko? Ka gani ko? A lokacin wa?
Buhari.
Fashola ne ko shi?
Gwamnatin Buhari ne.
A gwamnatin Buhari shi ya haka? Fashola ne ya haka?
Shi ya yi, shi ne power.
Haka ne, na san shi ne minista na power. Allah shi ne ƙara wa Lagos haka. To kaga masu aiki ko? Kaga yanzu za su manta da shi? Za su manta da shi. To amma ba wannan fa minista ne a gwamnatin Buhari. To wai shi kansa uban gayyan Buhari me yayi? Idan minista ya samu dama ya ƙara wa Lagos tashoshin ba da wutar lantarki suka kai takwas, a matsayinsa na wannan shugaba ɗanku ne, sun shi nawa ya ƙoƙari a ƙara muku? Babu ko ɗaya. Ka gani? A ce muku arewa su ne shugabanninmu, su ne illanmu.
Malam, ba manta ba. A gwamnatin su Fashola.
Fashola.
Titin da yake Kaduna zuwa Abuja.
Titin da yake Kaduna zuwa Abuja.
Inda ya biyo Kano ɗin nan.
Wanda ya biyo Kano.
Aka yana akwai wasu a cikin arewa yan majalisu suka ce lallai a gama shi kafin Buhari ya sauka.
A gama shi kafin Buhari ya sauka.
Ya ce shi ba zai gama 2002, kuma har gaban Buhari aka je, duniya ta sani, amma kuma ba abin da ya haka.
Har ya gama ba a gama shi ba. Yi a da saurara. Arewa Consultative Forum ɗin nan, ai akwai budget da Buhari ya yi. Suka tafi a ɓoye, secretly, cikin dare, cikin duhu. Suka same shi, ya ce masa, ranka ya daɗe, wannan budget da aka yi bai fi barin ɗin arewa ba, ya cutar da arewa. Ka duba shi, a yi gyara, a yi amendment, a yi gyara, a yi correcting kafin a kai a sani. Kun sa suka ce abin da ya gaya musu? Ya ce shi in aka taɓa masa yadda yake ma ba zai sa hannu ba. Su suka faɗa, gashi nan ka tambaye su gashi ai. Ya ce a yadda yake in aka taɓa masa ko sadara ɗaya ba zai sa hannu ba. Haka kuma bai sa hannu ma aka tafi da shi. To ya gada kai. Ni a lokacin da na ji kawai na ce ka wannan an tsafe shi ne. Ni ya uzurin da na ba ke nace ko an tsafe shi ko kuma ya zautu. Ni uzurin da na ba shi kenan, amma ba mai hankali da ya haka. Kai ne shugaba, a yi budget a cutar da yankinka ka yarda. Ba lokacin suka fito da wani abu da ake ce masa faɗin ba ne, faɗin ne ko mai suna faɗin. Fadin. Suka yi nasu cushen ba an cuci arewa. Ai yan arewa ku kuka da shugabanninku, kar ku kuka da kowa, su ne yan siyasan ku, su ne yan siyasan ku ne, su suke cutan ku, suke zaluntan ku, su zo kuma su muku kamfe ku yadda har kuna ihu. To za ka yi ihun yunwa ai, aka yi ihun yunwa ai ga dama yi ai, ana kai, ana kai.
Malam, Allah ya ji kan Malam Aminu Kano.
Allah ji kan Malam Aminu Kano.
Ya ce combination ɗin mutum uku ne a ƙasar nan.
Combination ɗin mutum uku ne.
Da mahaukaci.
Da mahaukaci.
Da ɓarawo.
Da ɓarawo.
Da shashasha.
Da shashasha. Eh, ni ma na ji wannan. Waye shashashan? Bahaushe. Waye mahaukaci? Inyamuri. Waye? Bayarbe, ɓarawo.
Bahaushe ba ya san nasa, ba ya kishin nasa.
To ai shashashan kenan. Ai shashashan kenan Bahaushe. Bai son nasa, bai kishin sa, ba ruwansa shi. Kaga shashashan kenan ne Bahaushe. A wani abin din kuma da ya ce wanda ya ce yake cewa wai shi Bahaushe wai bishiya ne ta nuna ta yi 'ya'ya. Sai zai kwanta a kai. Yana jira idan iska ta zo ta kaɗa, in mangwaron ya faɗo ya ɗauka ya ci, yana kwanci abinsa sha sha sha. Amma shi in ya murfa hawa dai ya je tsinko. Shi kuma bai rufe fa zai zunguro, zai jifa. Amma Bahaushe fa shi yana kwance ya faɗo ya ci bulus da gunji buhu ya ci bulus. A da ba za ka yi wahala ba ko ba ruwanka da naka, ba ruwanka da naka. Allah ya sauka. Na malam.
Assalamu alaikum. Malam, dangane da maganan da kai na Federation Account da ake.
Federation account, eh.
Zaka wasu daga cikin gwamnonin kudu sun fara magana akan wannan na kuɗin da kowane jiha Take samarwa.
Gwamnonin kudu take samu.
Tana riƙe kuɗinta.
Ta.
To kaga jihohin kudu da yawa su suke Yawan kuɗin haraji da ake samarwa a Najeriya.
Yawa. A wannan plan ɗin ai yana nan. Ai suna tada shi daga lokacin. Cewa kowace jiha ta ci gashin kanta. To kaga jihohin da suke da ma'adanai a can, kaga ma'adanan da ya koma su za su ci kayansu. Mu namun nan da ake tsammani an samu, namu masu haƙo shi sun ƙi. Ba na aka dinga mana ƙarya ba ne lokacin da Buhari dai koma, lokacin da ko Buhari dai koma ko shi ne ana ce wai da a fara fito da mai.
Aka tara 'yan jarida da mai da mai, duk yaudara da ƙarya. Har yanzu ganga ɗaya ba fitar ba. Ganga ɗaya. Amma aka zo aka yi bikin buɗewa, aka zo aka kashe kuɗi, aka ɗauko helicopters mai, aka zo aka cika a wurin Alƙaleri tsakaninta da Gombe. Aka yi wannan biki ɗin. Tun da aka yi bikin, ka sake jin wani abu? Ka sake jin wani abu? To waɗannan ba su ne shugabannin. Maƙaryata, maha'inta, mayaudara, maciya amana su ne. Su ne. Sai yaudare ku, suna son ƙuri'ar ku. Wallahi lokacin mata da iyali sai dan gaya mata, ya ce mata, "Kin ga wani abu da aka buɗe nan?" Na ce, "Wallahi yaudara ce." Ta ce, "A'a, gashi ba har an nuno gurin, har an nuno ga rijiya ta farko, an ce wallahi yaudara ce, zaki gani." Ta gashi ya tabbata. Sai tana tambaya daga baya, wai ina tankokin da aka fara zuwa suna wucewa ce. Na ce har yanzu tankan farko an saka bata cika ba ne, ta cika za ta zo ta wuce. Za ta zo ta wuce, za ta zo ta wuce. Za ta wuce ta kai Lagos, daga nan kuma a loda a kai America. Za ta daga Alƙaleri. 'Yan siyasa mai yaudaran banza, 'yan iska, marasa mutunci. Ƙarya. Ah, to ai gwamnan mu, tsohon gwamnan mu ai ya faɗa, Isa Yuguda. Ya ce rukunin siyasa biyar ne. Na ɗaya, ƙarya. Na biyu, yaudara. Na uku, cin amana. Na huɗu, munafurci. Na biyar fa, saba alƙawari, saba alƙawari. To su ne. Wallahi ya faɗa rukunin siyasa haka take. Dai wahala ga baka samu ɗan siyasa da wannan abubuwa ɗin ba. In ma bai cika biyar ɗin ba, za ka samu ya cika biyu ko uku. Wani kama duk ya cika har ya yi ƙari ma. Menene? Eh? Eh? Shirka, a shirka kan wannan ai ba lalle 'yan siyasa ba. Ga masu ce Inyasi Allah ne, su 'yan siyasa ne. Wace wake shirka? Eh, an yadda suna tsafi, amma wurin wa suke zuwa tsafi ɗin? Waɗannan wajen malaman bid'a su suke musu tsafi. A yanka awaki 100, a cire kansu, a wanke menene duk. Ai duk wanda ya tsafi a ƙasar nan, malaman bid'a su suka ɗaure masa gindi. Su ne. Yawa. Wani time.
Yanzu malam, ko maganan minimum wage nan.
Minimum wage.
Yawan gwamnonin kudu ne suka implement.
Su suka implementing? Eh, amma na ji na Kano shi ma ce zai iya, na Jigawa ma ce zai iya. Na Kaduna ma ko? Shi ma jiya ce ko? Ah, to ai ma yanzu nan ɗin ma dole dai yi fa. Dan Labour ba za su bar shi ba. Ai dole yin sa. Duk wani jan hankali an naɗa kwamiti na wata 3, wata 3 za ta zo ta wuce ai. An naɗa kwamiti na wata 3 su yi me? Za a sake verification ne? Verification zai dawo ko? Eh? Ana kai? To ai za a gama. Ya kamata kuma a gama verification ɗin watanni 3 da aka yi, a biya wa mutane wannan miliyan kuɗin. Arrears. A biya arrears. Awa, biya arrears. Ai jifa zai dawo, duk inda ya tafi zai dawo, inda jifa ne, zai dawo ƙasa. A naɗa kwamiti ɗin, ai duk yaudara ce, a naɗa ta. In ba wata 3, wata 5 ne ma zai ƙare. Za a gani. Kwance tashi. Kuɗin da ba zai iya saya maka buhun shinkafa ba, wai kuma ana ce ba za a iya biya ba. Kuɗin da ba zai iya sayan shinkafa buhu ɗaya ba, ana ce ba za a iya biyan kashi ba. Buhun masara ba zai iya. Sai za ni ma'aikata, shawarar nake daɗe ba ku, ku daina dogara ga aikin gwamnati, ku nemi sana'a. Kun ga yadda nake gode wa ma'aikatan Kano. Wallahi ka ga mutum ma'aikacin ofis ne, amma yana da shagonsa, ya sa ko ƙaninsa ko ɗan uwansa. Idan albashi ya yi latti, yana da cefanensa. Amma kai Bauchi kenan, aikin gwamnati kawai. Daga wata yayi baka samu albashi ba, ido yayi ja. Musamman ka je ne ka nemi bashi an hana ka. Da Allah ku nemi sana'a. Yawwa. Kai noma. Ranar Asabar da Lahadi kana gonanka, sauran ranaku 5 kana aikin ofis ɗinka. In kana ɗan jari ka buɗe shago. In ma ba biya ka ba ka samu cefanenka. Amma wallahi yanzu aikin gwamnati ba abin dogara ba ne. Amma wanda bai hankali ba abin dogara ba ne. Yawwa. Kar ka dogara. Yawwa. Wannan shine gaskiyar magana. Na'am. Alaikum salam. Amin.
Kamar yadda ka faɗa, shugabannin Arewa ba sa kishin Arewa.
Shugabannin Arewa ba sa kishin Arewa.
Gaskiya ne, akwai wani kwastam a unguwarmu.
Wani kwastam a unguwanku, makwabcinku ne.
Yake gaya mana cewa lokacin da Hamid Ali yake shugaban kwastam,
Lokacin da Hamid Ali yake shugaban kwastam ɗan Bauchi,
akwai wani list da ya taɓa fita.
Akwai wani list da ya taɓa fita na kwastam.
Sai suka ga dukkanin sunayen arna ne, yawanci Inyamurai.
Eh, na ga wannan list ɗin, na gani.
Sai yake ce mana sai irin su tsohon minista su Isa Ali da su Sai suka tashi suka je suka sami Hamid Ali. Suke ce masa, yaya za a yi haka kana shugaban?
Kana shugaban wuri, kai ɗan arewa, a ce list kuma da ya fito waɗanda abin da ba su suka fi yawa.
Dukkanin sunan ba 'yan arewa, babu 'yan arewa.
Ba 'yan arewa, 'yan arewa sai 'yan kaɗan, eh.
Ce wai shi kawai duk wanda ya samu shi kenan, ba damuwarsa ba ne ba.
Duk wanda ya samu kawai shi kenan, ba damuwarsa ba ne. Eh, haka ne. Eh, haka ne.
Suke ce masa ba haka ake yi.
Saurara ka ji, shi Hamidu Alin naka da kake magana, lokacin yana custom ɗin, akwai wani custom ne a ƙarƙashin sa yake aiki, ya ce malam, akwai abin da ake ce masa script ne ko scribers ne, wani matattun abubuwan motoci irin matattu ɗin nan, scrap, scrap, scrap. Ya ce malam, ana ba wa organization irin ƙungiyan su vigilante, irin su danga, irin su mai irin wani tsofaffin mota ɗin, suna jigila da su. Kuma ku rubuta mana, tunda kana da gari security, a rubuta ko da samu irin su ko biyu ko kuwa da ku riƙa aiki a wasu ɗinku. Na ce to shikenan. Na sa sakataren mu aka rubuta a kai. Da aka kai shi wannan custom ɗin ɗan Bauchi ne da ya gaya mace to mun kai, ya ce bari ya bi. Ya ce ya je ya same shi, ya gaya masa, ya ce a dakata tukunna. Aka sake wata 5 muka aka yi reminding ɗinsa, ya ce a dakata. Har ya sauka allura bai bayar ba. A matsayin sa Hamida ɗan Bauchi, kuma wannan organization ɗan Bauchi, Bauchi take kira ya lafiya, bai bayar ba. Amma yan kudu da yawa an ba su, a musu gwanjo, a musu gwanjo. Irin fa da ake kawo daga wajen nan ne fa a suke daɗewa ba su abun nan ba, ba sai da zake gwanjon su ko ɗaya. To me zaka ce wannan? Amma an kwana biyun yana son siyasa zai fito kuma ya zo ce Allah ga wata malam, wallahi mun fito da su ne. To ko ka fito ba za mu yi ka ban ka fito ma. Ko na kusa da kai ba za mu yi ba. To ga mana me kai mana? Shara ka ki sayar mana, shara ka ki ba mu shara. Aka bai mai yan kudu ma wannan sharan ba naka ba, na gwamnati ne, muna da haƙƙi. Shara kawai. A mana gwanjo ba kyauta ba kuma gwanjo. Ai waɗannan mutane in na gaya muku ba. Ku ƙyale su, ku ƙyale su kawai. Wallahi ba su da kishin arewa, ba su da kishin addinin su, ba su da kishin kowa, haka suke. Iyalansu ma suna da kishi ne da iyalansu ma na ne, iyalan nasu in ba na kusa da su ba, ya na kusa da su, amma akwai na nesa da su, na san wanda kafa ma yake tafiya yanzu haka. Kai ma ka sani. Sai ne aikin banza, shirme kawai. Malam, bismillah.
Malam, salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, ni tunanina kullum fata na Allah kawai da za a raba ƙasar nan tun daga yanzu kafin a kai mataki.
A'a, mu ka inda da a raba ta, idan aka dawo cikin mu, ai sai mun darje duk wani kamu kamu, ai ba za mu bar shi ba. Ko gane ba ne? Ai yanzu ne sai a ce a to a da kafiri gara musulmi. Ko ba haka ba ne? To duk aka ce mi wannan munafikin musulmin. To amma aka ce duk na musulmi ne zalla, ai mun darje. Sai mun darje. Sai mun duba mai addini, mutumin kirki muka tarihinsa. To amma tun da ke ana cakuɗe sai kaga da wake wake gara wake din. Ko gane ba ne? Shi yasa ai mu wani haɗuwar mu cutar da mu take, mu masu abin nan, wala cutar da mu ake. Za a ce an ba da arewa ta zama jumhur abin ne state, mu bar wani ɗan kamu kamu tsohon ɓarawo ya zo ya fito mu zaɓe shi? Ai ba zai yi ba. To amma lokacin da aka fito da wani ɗan kudu wanda gashi nan sai muga kamar namu zai taimaka, sai yasa ko mun kamu kamunsa sai mu yi shi. Ba irin haka ne muka zo muka yi Buharin ba, ko ba haka ne muka yi Buharin ba ne, ko ba shi ba ne? To amma yanzu inda arewa ne zallanta, Buhari ya sai fito mu yi shi? Ya isa ma ya zo jikin kujerar mu yi shi? To wannan haɗa kan mu cutar da mu ta yi. Yawwa. Kai, mu muna sa ran ma idan arewa ta zama state ɗinta, wala za a yi shari'a musulunci ma. Ustazu za mu zaɓa in muna da rai, wanda ya san Allah ya ce, annabi ya ce. Yawwa. Amma yanzu 'yan siyasar mu jahilan 'yan boko sun mamaye mu, sun zama mana kaska. Muna ƙoƙarin mu cire, mun rasa yadda za a yi. Daga kayan magana ce ai musulmi ne, alhali munafiki ne. Ko ba ka mai ake cutar mu wani kenan? Wani lokacin ma cutar wanda zai yi musulunci arnan ma ba zai yi ba. Muka ai mun gani, ko ba mu gani ba? Muka ai gano na jiyau ne.